Kamar da yadda muka yi wa masu kallo da sauraro alkawarin kawo musu ƙarshen rahoton matan nan mai suna Amina Maraku, wadda ake zargi da sace wata yarinya mai suna Zaituna tare da sauya mata suna zuwa Amina. Lamarin da muka shaida muku ya afku ne kimanin shekaru 25 da suka gabata. Idan dai kuna biye da mu, mun kawo muku rahoton yadda wannan baiwar Allah ta sadu da iyayenta, har ma suka sanya ranar terere tare da tara tilin al'umma da shaida musu cewa 'yarsu Zaituna 'yar asali ce wadda aka yi wa suna Amina. To a ranar Lahadin da ta gabata ne tawagar 'yan uwa tare da iyayen Zaituna suka garzaya garin Ɗan Alhaji da ke ƙaramar hukumar Lere a jihar Kaduna domin mai da Zaituna ɗakin mijinta tare da nunawa kafatanin 'yan uwan wannan miji cewa su ne 'yan uwa na haƙiƙa da shari'a ga wannan mata da suke kira Amina. Sai dai kafin nan tawagar taya da zango a gidan tsohon mijin Zaituna, inda take da 'ya mai shekaru 13 a duniya, domin shaida musu cewa ko shakka babu wannan 'ya 'yar asali ce, ga kuma 'yan uwa da iyayenta. Sai dai mahaifiyar mijin ta shaida cewa tun a can baya babu wata kyama a tsakaninsu, sun ma yi ta bibiya bayan rabuwar wannan aure, inda suka zame mata 'yan uwa a gidan da ta yi aurenta na biyu.
Ta bar mini wannan yarinya karama. Ga ta Allah ya bar mini ta ko ta yi girma. Ga shi kun ganta da ido. Mun gode ma Allah. To sai na ka je ka ya wura can aka yada. To mu ne muna tafiya. Ta yi na farko mu ne muka yi muka tafi.
Auren da ta yi da ɗan Lahadi kenan da haihuwa suna zuwa.
Muna zuwa. To tunda muna zuwa kuma ihwanta nawa ne mun je su haka. Mai gida ya yi rashin lafiya sai da muka je. Mun je mun gaishe shi. Sai da kuma aka kama mu magana. An ce ita Amina ta yi kara ta ce a nuna mata wuri da uwa take. To aka da kamata aka tafi da ita. To muna nan sai da ta zo ita Amina wannan din ta zo, da ta zo kuma ta zo mun je mun gaishe ta, ta ce mini aha ana magana kuma an ce wai ne masa uwa na san wuri da wannan da baban Amina take, amma uwan bata nan, uwa bata nan. Na ce bata nan ina ta yi? Kun taɓa tambaya wani wuri kun ce bata nan? Ta ce bata nan. Mun ce to tun da bata nan ba komai, Allah yana nan.
Insha Allah, to gashi Allah bai.
In dai wuri da ko mamanta yana nan da rai shi ya fito. Haka na faɗa musu. Na tashi. To gashi Allah ya kawo mini.
Allah ko ya kawo miki, baki mutu ba.
Daga bisani ne muka zanta da tsohon mijin nata wanda cece kuce ribace shi a baya har ya rabu da matar tasa. Shi ma ga abin da ya shaida mana.
Sunana Tijjani. Alaƙa mu ita gaskiya ina murna saboda a bisa auren da na yi na samu matsala da ita, amma kuma gashi kuma yau na samu abubuwa wanda ni ma ni ban zata gaskiya zan iya same shi ba.
Kamar me ka samu a wannan rana?
Abin da na samu saboda yarinya ta samu ainihin danginta cike ko wanda ko da nema zan aure ta nema ne ba zan ji kunya ba, kaga ba da amma yanta kuma zargin wani abu ba a ce ita ba ta da kuma dangi mai kyau da kaza da kaza.
Amma da me ke damun ka lokacin da kuke zaune?
Amma da gaskiya Shi kenan kawai abin da kenan kawai nake damu kenan game da yarinya.
Me ke damun ka?
Akan irin zargin mu ba irin na ƙauye ba. Ka gani? To ka san mu auren mu na ƙauye in mutum zai aure sai an bincika. Ya yanayin yarinya take, ya danginta take, kuma ya yanayin ta take.
Na'am.
To kaga kuma yanzu kuma tun na samu asalinta mai kyau, to kaga ku ai kaga lafiya ne.
Haka ne.
Ya ko ya ne?
Eh, amma da waɗanne irin maganganu kai ta ji lokacin da kuke zaune tare da ita?
Eh, ni gaskiya da ban taɓa ji, to da lokacin da nake so da ita ba, to ka san irin yin kurciyan yarinya. Yake an mata aure tsakanin da ita tun tana karama ne. To ko ba ka ba? To ni maganganun ni bai dame ni ba saboda shi aure shi nufin Allah ne tunda ta kasance ma mutum. Ko ba ka ba, duk wani maganganun wannan ba ko.
Wannan maganganu a ce kuma na aure mace ni mara asali kuma da kaza da kama, duk wani bai dame ni ba. Ko dai shi dai rabo ko tun da dai ya riga zo, ba na rubuta saboda ba ta da asali ne. Kawai da Allah kawai ya kawo ƙarshe kawai a aure mu. Kuma ba wai na rubuta kan ba ta so na ba, ba na son ta ba. Shi kawai dai abu ne kawai nufin Allah ne kawai.
Bayan tattaunawar mu da shi ne, ko da tawagar 'yan uwa da iyayen wannan tsohuwar mata tasa suka shiga mota, nan dai ka sake lamarin nan da Hausawa kan ce da na sani ƙeya ce. Daga nan tawagar ba ta zame ko ina ba sai gidan mijin wannan mata, wanda suka shirya tarba ta karamci ga 'yan uwa da iyayen wannan mata. Tawagar ta fara yada zango ne a ɗakin wata tsohuwa da aka jima ana wasan jika da kaka mai suna Tambaya. Jim kaɗan bayan gabatarwa, Tambaya ta fashe da kuka. Shin ko menene dalilin kukan nata?
Ina haƙuri da aka ji da jama'a, yara kalau, ya 'yan uwa, da sannun ku fa. Mun ji abin da kuka yi, Allah ya sa muku albarka, Allah ya sa muku albarka, Allah ya sa muku albarka. Ubangiji ya sa a gama lafiya, ai ta haƙuri, Allah ya raya mana zuri'a.
Jari.
Tambaya ana kuka ne kuma.
Wallahi ya haƙuri Tambaya. Ya haƙuri, Allah ja kwana.
Tsawon kwana ya kawo ki.
Ya haƙuri, Allah ƙara shekaru kan, Allah ƙara shekaru kan shekaru.
Tsawon kwana ya kawo Tambaya.
Ta riƙe min yara na, jikokina. Ko me ya faru gurin su ne, bajan nan ne, su nan ne, ta su duk a cikin duk wanda ya
Kazalika a ɓangaren iyaye maza, mun ji ta bakin waɗanda su ne iyaye a halin yanzu a wajen wannan ango, su ma ga abin da suke cewa.
Ni ne Alhaji Abdulhamidu a garin Ɗan Alhaji. Nan abu da na ji ya faru, na ji daɗi kwarai-kwarai, domin yarinyan ta tasar mu shiga wani yanayi. Ka san irin riko ma irin na mata, abubuwan abun ba a da ci komai.
Ni ne Alhaji Isaku Audu, ƙane nan ne wanda muke ɗan wa da ɗan ƙani. Mu mun ji daɗi da wannan abu, muna ƙara farin ciki. Yawwa, mu ba wanda ma fi mu jin daɗi akan wannan abu. Dan da can ka san tun kafin abin ya zo nan, mu ba mu sani ba, mu ana ta mu gutsuru da tsoma na mata. Ka ga mu ba dama mu ji. Wallahi mun ji daɗi, Allah tabbatar da alheri.
Yanzu haka dai duk gari ya ɗauka cewa wannan mata da suke kira da suna Amina, asalin sunanta shine Zaituna, kuma ta fito daga tsatso mai kyau ne wanda wata mata mai suna Amina Maraku ta ɗauke ta. Wani abu da ya ja hankalin wannan rahoto shine tawagar iyayen wannan mata mai suna Zaituna sun garzaya gidansa Amina Maraku, inda ta bayyana cewa a nan ta yi zaman zawarci har aka aurar da ita, domin gode musu bisa ga ɗawainiya da suka yi da wannan baiwar Allah. Sai dai a can ma wani rahoto ne daban suka samu, don ko sun bayyana cewa su fa ba 'yan uwa ba ne na wannan mata, zama ne kawai ya kawo ta ta zama 'yar gida a wurinsu. Ta kuma taɓa yunƙurin arcewa da wani ɗan ƙanƙanin yaro a can baya tun kafin ta dawo da wannan yarinya. To da yake sun ce ba su da sauran shari'a ga wannan mata, tuni waccan hukuma ta sallami Amina Maraku mai lakabi da Marka, tana can a garin Liman Ibada, ta kuma ci gaba da gudanar da rayuwarta. Zaituna Salisu, sai mu ce Allah ya yi wa rayuwa albarka. Ƙarshen rahoton kenan, Salisu Gwagwada.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.